Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saurara da ku a cikin shirinmu na tiryan tiran, shiri na musamman da muke yi domin bukukuwan sallar Idi karama ta shekara ta 2021. Shiri ne kamar da kuka sani wanda muke kawo muku al'amura da suka jibanci sha'anin harkar siyasa, mulki, harkar tsaro, tirka-tirka wadda ke kai tana komowa, musamman wadda ta jibanci sha'anin harkar siyasa a jihar Zamfara. Kamar yadda muka alƙawalanta muku, za mu kawo muku masu ruwa da tsaki nau'i daban-daban domin tattauna maudu'i kala daban-daban waɗanda suka jibanci al'umma kai tsaye, kuma waɗanda suke buƙatar ƙarin haske ko kuma bayani domin ilmantar da al'umma. A kamin mu shiga hutun da muka yi na azumin watan Ramadan, idan akwai dambalor da ta baibaye jihar Zamfara shine yunkurin da ake ta yi ko kuma cece kucin da ake yi na cewa gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun yana yunkuri ko kuma jam'iyyar APC a kaikaice tana zawarcin shi na ya dawo cikinta domin a dunkule a zama tsintsiya matsaurin ki ɗaya. Wannan abun dai an ta kai ruwa rana, 'yan jam'iyyar APC suna kallon abun kamar almara ko tatsuniya. Shi a ɓangaren gwamnati, wasu daga cikin jam'iyyar PDP su ce wannan maganar ba haka take ba, wasu su ce a'a, neman shi ake. Al'amura dai ne ga sunan sun ɗaura kai. Kalaman Sanata Kabiru Marafa sun jawo cece kuce, wanda ya faɗi cewa gwamnan Matawalle in ma mafarki yake farka, kada ya kuskura ya yunkurin shiga jam'iyyar APC domin sun shirya su maka shi kotu shari'a kala daban-daban har guda biyar. Kuma Aminu Sani Jaji, daga cikin ɗaya daga cikin jigon jam'iyyar APC, shi ma ya zo ya walwala maganar Sanata Kabiru Garba Marafa, ya ce wannan magana ce wadda aka yi ba da yawunsu ba, don shi bai tare da ra'ayi irin na Sanata Kabiru Garba Marafa. Akwai matsaloli da dama. Jiya kwatsam sai ga Kanar Rabiu Yandoto retired ya zo fadar gwamnatin jiha, inda ya yi ikirari na canjin sheka zuwa jam'iyyar PDP daga APC, kuma ya saki wata magana wadda take magana mai nauyi cewa yana ɗauke da wasu muhimman bayanai waɗanda suka alakanta tsohon gwamna Abdulaziz da Sanata Kabiru Garba Marafa akan wannan ta'addanci da yake haddasuwa a jihar Zamfara. Wannan ana ganin kalamu ne masu nauyi. Al'amura dai ga sunan, kusan a ce jihar Zamfara an buga turin siyasa. Mun samu karɓar bakuncin tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, tsohon kwamishina a jihar Zamfara, kuma wanda ba bako ba a wannan ɗakin, Alhaji Ahmad Muhammad Maradun. Ahmad Abubakar Maradun, muna maka barka da shigowa.
Na gode, Dakta.
Duk da yake ka ɗan daɗe baka leƙo wannan ɗakin ba, so yau kana ɗaya daga cikin wanda muka zaƙulo domin tattaunawa akan wannan shirarruwa na musamman da muke na bukin sallar Idi karama. Suna na Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan tattaunawa kamar kullum. Allah taimake ka. Je ka saurari ko kuma a ce ka karanta jawabin Kanar Rabiu Yandoto, wanda yake ɗaya jigo ne, ɗaya daga cikin jigogin jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Kwatsam sai ga shi ya faɗa ma duniya cewa yana da masaniya, yana kuma riƙe da wasu bayanai waɗanda suka ta'allaka Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma jigon jam'iyyar ku ta APC a jihar Zamfara, da Sanata Kabiru Garba Marafa da wannan al'amari na ta'addanci da ake yi a jihar Zamfara. Ga mutumin da yake jami'in tsaro wanda ya kai matakin kanal na soja, kuma wanda akalla shekarun ga 8 da kuka yi tare yake da ku, ya fito ya ce yana da bayanai irin waɗannan, to ba magana ce wadda ya kamata kawai a kalla a yi biris da ita ba. Waya kuka ji?
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. ولا عدوان إلا على الظالمين. Dokta, da farko dai ina godiya ga damar da kake bamu da adalcin da kake masa siyasar Zamfara.
Wasu lokaci ka ba kai ka yi ba, amma at least kana ba da dama a zuzzungure mu, mu ma kana ba mu dama mu taho mu ma mu dan zuzzungura mu ji sanyi.
Na'am.
To wannan kaga to kaga ethic na journalism ya isa a baka kambi akai ne, don kusan Zamfara ban san wata kafa wadda take ba kowa hakkin shi ba daidai ba tare da tsoro ba in ba wannan kafa ba.
To shi a tsarin aikin mu. Na'am.
Wannan kuma muna fata Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka maka wagga harka ta da ka karanta kuma ka tsare.
Amin ya Allah.
Wato al'amarin maganar Kanal Yandoto na karanta ta a matsayin press statement na gwamnati. To karanta ta ɗin da kuma sanin hali sai sa nake doubting, nake sa rai, nake jin gaskiya ban yadda ba cewa shi ya kalamu a ban yadda ba.
Cewa shi wa'annan maganganu
Abin da ya sa number one, ka san tun can tun da mun duk sadda ni zauna da kai mahiya sai na faɗa maka cewa wannan gwamnati tana fama da wani abu guda, shine rashin capacity, rashin iya mulki.
na jami'anta.
Ba su san ma inda yadda ake aikin gwamnati ba, ba su san yadda ake mulki ba, ba su kuma san makama ba. Yanzu in ban da rashin makama aiki, mutumin da ya shigo siyasar ka yau ya taho ya ce na yi wanka na koma PDP. To shin gwamnati ta yi shiga ko siyasa shiga?
Siyasa shi.
Siyasa shiga. To in za a magana shi za ka bari ya faɗi da kai dai, ko kuma ita siyasar da ta faɗa ma ta faɗi da kanta. Press statement na gwamnati, in gwamnati in DG ko SA ko SSA ya yi magana, to abin da ake nuhi wannan magana ta gwamnati ce.
Shi yasa suna reporting policy statement.
Don haka wannan abin da suka yi, ko dai sun yi mai ƙarya sun gwama daga wata magana da ya yi, ko su na tsara mai da zai faɗi. Saboda ai level ɗin shiga ci ba ta kai level ɗin da gwamnati za ta yi magana madadi ba. Yanzu wannan official statement ne na gwamnati, wanda kuma kaga in official statement ne na gwamnati ai kamar an ci gaba da abin da an ka saba ne. Waka gwamnatin tun da an ka kaddara ta kawo ta, ka gane, ba ta da wani project mai girma wanda ya wuce ta ɓata ma Abdulaziz Yari Abubakar suna, a bakanta shi ga idon jama'a. Duk mugun abun duniya sai an ɗauko an aza shi. Ko yau cikin ko ciri an kai cikin Zamfara, Abdulaziz na Makka yana umara, sai an alakanta shi da wannan cirin da an kai.
Subhanallah.
Don haka suna da jami'ai tun da bakin special advisor, suna da directors general, suna da SESA da SAA da SSA SSA da DG DG da manya-manyan jami'an gwamnati waɗanda dukiyar da aka ba su suna kashi, ana ba su da sunan albashi, da kuɗin da aka ba su a yi kaza a yi kaza, da duka duk babban project ɗinsu shine ya za a yi a ga bayan Abdulaziz Yari Abubakar da kuma tahiya ta APC a Zamfara. Kuɗin da suke kashewa wurin wannan hidimar wallahi sun isa su gina jami'ar jiha ta Zamfara, kuma a ci gaba da biyan albashin malaman jami'ar jihar Zamfara har tinus ta ƙari. Kuɗin da suka kashe wurin ɓata wa mutum guda suna saboda rashin aikin yi.
To ana cewa gwamnati ba ta da aiki na kaɗai.
Wani ba shi ne to ai gashi to saboda haka ne yanzu wagga magana ta haito ne daga DG wani gwamnati. Shi kuma wanga da ya magana cewa ya yi da kamfin, shi in ya yi da kamfin DG kamar magana.
To ai inda matsalar take kai, Allah ya taimake ka, abinda muka kasa ganewa, duk wanda ya wanka ga wannan tsarin, ba mu san kila tsari ne nasu, duk wanda ya wanka maimakon a ta ga hedikwatar jam'iyya a karɓe shi, sai ga sai an ɗauko shi an kai shi wurin gwamna. Kuma daga fadar gwamnati ma aka je, kamar shi yan doto ni ga wannan statement na jiya ya wanka jiya misali, kuma daga fadar gwamnati ba daga jam'iyya ba. To ba mu sani ba jam'iyyar ba ta da jami'ai ne.
Ba komi babu komi in har haka sun ka zaɓa, in za a ansa ɗan wanka na yana nan ganta da girman ka, an kai ka ga gwamna kun gaisa da shi ya amshe ka. Amma abinda a rashin iya aiki shine, in fact ga ka'ida ma in za a ansa ɗan wanka ma'aikatan gwamnati jayewa suka yi a ba 'yan siyasa sun hidima su iyakan ku 'yan jarida ku za ku ɗauko labarin da ya yi, ba gwamnati da jami'in gwamnati za ta zai faɗi cewa wane ya ce kaza.
Yadda statement.
Duk abin da jami'in gwamnati in kana SE ko SSA ko DG, duk maganar da ka yi to gwamnati ta yi ta ba siyasa ta yi ta ba. Idan siyasa za ta magana, shugaban fati zai magana, sakataren fati zai magana, PRO na fati zai magana, ko wani kusa cikin fati shi zai magana. Don haka wannan abin da sun ka faɗi daga cikin ƙaryayyakin da sun ka saba shiryawa ne don su ga bayan Abdulaziz ko kuma su bata mai suna. Ina son ka lura da wani abu. Number one, inda maganar da shi Kanal Yandoto ya an ka ce ya ce game da Abdulaziz gaskiya ce, to da sai in ce to akwai matsala ko gare shi, because one, matsayi ne na tsohon kanal na soja, Na san suna da matsala tsakanin ne da Kabiru Marafa, har ya kai ga ana rubuce-rubuce, mutanen Kabiru sun fallasa shi cewa ya yi laifi gidan soja an kore shi, kuma yana cewa kaza, yana cewa kaza misali. Amma dai a matsayi ne na tsohon jami'in tsaro na ƙasa wanda an rantsacce, wanda an kawo training, a ce ya zamna da gwamnati Abdulaziz tsawon lokaci, kuma ya san waɗanda suke da hannu wurin wannan bala'in da ya dami kowa, kuma bai faɗa ma jami'ai ba 'yan uwa ne na tsaro, kuma an kai kwamitin MD har ya yi bincike ne ya ƙare, Kwanar Yandoto bai zo ya faɗa masu ba, sai yanzu da ya koma PDP ya faɗi. Tsakaninka da Allah zai ɗauka ta da gaske ko da ya faɗi? Balle ni har yanzu ban yi da shi faɗi ba. A magana ce dai wadda
Don haka akwai buƙatar ya zo ya wanke kai In ba haka in ba shi yayi ba.
Kware ko. Ai ba Ba shi na fara ba. Akwai wani abu alheri da Allah kai muna. Duk wanda ya taho da niyyar ya kawo ƙarya da kashin kaji ya shafa ma innocently, ba mu ji ba mu gani ba, da mu da jagoran mu, ko dai Allah ya bayyana mu da mutane cewa ƙarya shi kai, ko kuma Allah ya amfani da wannan suka sai ta koma yabo. Misali, an ɗauko Fani Faye Kawai, Fani Kawai ya zo an ka ɗauko kwangila ta da zuwa abin da ya fara yana faɗuwa da shi ne zagi Abdulaziz. Bai bar Zamfara ba sai da zagin da ya yawa Abdulaziz ya koma yabo. Na ɗai sun ka tura shi Shinkafi, an ka ba shi sarauta. Ana ba shi sarautar nan, yan arewa ne sun ka ce at mai bacin Sardauna, mai bacin sarkin musulmi, mai bacin Bubakar Gumi, mai bacin yan arewa, yanzu su kuka ba sarauta don ɗaya ta ɓata maka wanda ba ku so. Yadda ya wurin bacin Abdulaziz kuma Marado ya yabai.
Daga tituna.
Yanka tituna ya ce a ai Zamfara an gyara ta. Duk inda ka shiga, tun da inda ya shigo har ya tashin ka har ya dawo Zamfara Maradu, ba abin da yaka gani sai ayyukan alheri da project. Alhali ido ne bai ga project ka guda ba illa wanda Abdulaziz yi. Shi yasa sai abun yanzu ka kuma jin labari magana kayan ta kare, Allah ya rufe wannan. To haka suke da waɗannan yan kace kaura da aka ɗauka, da yan kace kokoci ku bamu, da yan ƙaharu wanda an ka ba mukamai don ɗaya su yaƙi Abdulaziz, da wasu waɗanda ma sabakin lugga ya ce special advisor on petitions matters da sauransu, duk sun kasa komi. Sai tun kuɗa duci sun ga ba su ime duk ya hannunsu sun gaza in ji na rambaɗa.
To kamin mu shiga, to amma Allah taimake ka. Kada in manta. Yanzu duk wa'yan ta da jojin wayannan da kuke ku yan jam'iyyar APC kuna maganar Matawalle yana ƙoƙarin dai sai ya bata ma Abdulaziz suna. Wani zai ce maganar ka misali akwai rashin kamshin gaskiya ga ita, la'akari da cewa shi Matawallen gama APC ya kasa ya dawo. To ta yaya wanda ka so shiga jam'iyya kuma ku ce yana ƙoƙarin ya bata jam'iyya? Misali.
Cikin amana Allah ne ai.
A ban gane ba.
Ai ƙwarai da gaske. Kai ka zo ka dibi gida ka ce wanga shege bakin gida mara albarka, mutanen banza a ciki ne, ba mutumin kirki ko guda ciki ne. Da yake ƙarya ce kakai ƙaharo na kakai, sai Allah ya jarabce ka da son shiga gidan. Ai ba musibar da ta yi wannan. Dama duk ka aibanta ɗan uwanka da abun da bai ba, sai Allah ya jarabce ka da wannan abu. Ɗaya kenan. Kana na biyu, ina son ka fahimci cewa project ɗin dawowar Matawalle cikin APC ba project ɗin Matawalle ba ne kaɗai kaɗai. Project ne na wasu waɗanda suke kowane yana da nashi muradin da ya kasance ba. Ka gane?
To yanzu irin gwamna ana cewa shi bai da decision ɗin kai ne ga maganar jam'iyya.
Gwarai gobe da shi.
Bai da?
Ai in yana da decision ɗin kai ne, ya san jama'a da ta ɗauki nauyi ne har ya yi takara da kuma hanyar da sun ka bi har ya samu sarautar da ya samu, an ka bashi, bai ci zaɓi ba, an ka ɗauki a haƙƙin al'umma an ka bashi yake bisa gare. Ashe farkon waɗanda ya kamata ya mutunta ya girma su ne siyasa su. To amma sai ya zan wani abun bai zan sanadin ci gaban fatin su ba, sai lalacewa, sai rugujewa fatin su yayi. Ganin fatin su ya lalace bai iya cin zaɓe, shi yasa bare ya kwasa su ya dawo ga fatin da al'umma suke wanda adda sauran daraja da mutunci ga mutane.
Yanzu ana iya cewa PDP ba ta iya cin zaɓe Zamfara.
To in tana cin zaɓe yana barta. Ka taɓa ganin mutum ya ba abin da an na ƙwarai ya koma ga wanda ba na ƙwarai ba? Ai ko tana ba ta cin, ai kowa duk ko makaho ya lalaba ya san PDP ta riga ta lalace da saboda me? Saboda kullum yanzu misali kullum in banda ƙarya babu abin da aka yi samun mutane. Ko wurin harkar siyasa yau akwai lokacin da wani ya da kamfin da Maradu mutum wani ya da kamfin da Maradu tun farko farkon al'amura ya ce ya taho da mutum 23,000. Bayan 'yan watanni wani yayi ya ce shi kuma ya taho da mutum ko goma sha nawa. Kai inda ka kira waɗanda sun kai da kamfin Maradu to sun yi yawan ƙuri'a da an kai rijista Maradu yawa. Amma har yanzu bidan mutane aka yi ana cewa kuma guda ku shiga PDP. Wata sai ka tambaya to waɗanda da aka so su dawo ina za a samu su? Don Ta kai hawan in za ka kiranya duk wani kai har wanda bai da rajista Maradun ya yi da kamfen ga yadda suke cewa. Misali Maradun ɗaya ce baka misali wanda ko ina haka ne. Duk jiha in ka kiranya waɗanda suke cewa mun yi da kamfen mun dawo da mutum dubu kaza sun yi ƙuri'un ba da an ka je waya. Amma still yana son ya bar waɗancan da ya mai PDP kuma ya dawo APC saboda me? Na biyu, wato akwai abin da nake son duniya ta fahimta, musamman 'yan jam'iyyar APC na wanda ba Zamfara suke ciki ba.
To.
Albarkar da Allah ya wa APC ƙarƙashin jagorancin Abdulaziz Yari Abubakar, Allah ya bashi jajirtaccen mabiya waɗanda sun mun yadda mu yi talauci mu kare mutuncinmu, dan ƙwaroci da walakanci gara shahada.
Na.
Mun yadda mu zanna ba mu da gwamnati da mu shiga mu sa hannu ana ruguza jihar mu muna kallo. Mun yadda mu zanna cikin ƙalubalen da muke ciki da mu shiga wurin da mutum in yi magana sai an yi rantsuwa kayan a yadda da gaskiya ta yi. Mun yadda mu zauna inda muke da mutunci. To wannan abun ya bata ma wasu waɗanda suka ganin to wannan abun ya ba Abdulaziz ɗaukaka. Su ko suna hassada suna baƙin ciki don me zai samu ɗaukaka. Don haka kuma sun bi sun nemi mutane su koma PDP waɗanda ke jin maganganun su. Waɗanda ka koma sun koma kuma sun ga har yanzu kamar an in 10 na koma PDP sai 100 su dawo APC. In 20 na koma PDP sai a ga 200 sun dawo APC. Ita APC kullum ƙiba ta kai.
Su kuma in ka saurari statement ɗinsu kullum dawo ake. To yanzu ina so mu ga matsalar da kamfen ɗin. Shi yanzu idan Matawalle ya yanke, mai daraja gwamna ya yanke shawarar zai shigo APC, ya za ku yi da shi?
Ya za mu yi da shi?
Shin kai kana da ra'ayi irin na Kabiru Marafa ko babu ba ku shakkun komai ya dawo?
Wato abin da mutane ba su fahimta ba, Kabiru Marafa ba shakkun ya kai Matawalle ko wani dawo APC ba. Kana wallahi cikin mu babu wanda ka shakku. Amma duk wanga abin da kake gana ana yi ba da Mutawallin ba ne. Mutawalli ai mu a siyasance wallahi ba mu ɗauki ya isa ma mu tsaya mu ɓata lokacin mu gare ba. Saboda Allah ya bashi dama bai yi amfani da ita ba. Ya bashi dama an ɗauki mulki an bashi bai ci zaɓe ba, maimakon ya tsaya ya kyautata ma al'ummar jihar Zamfara, maimakon ya tsaya ya yi abin da ya kamata ya yi, sai ya buge da musguna ma al'umma na rushe-rushen gidaje, ɗamre-ɗamren mutane, zage-zagen mutane, ya ta abubuwa waɗanda sun kasa mutane waɗanda ma suke murna ya samun sun ka dawo suna cewa a abin gana da haɗari. Don idan ka sun shi ɗan siyasa na ƙwarai bai murna in ya ga ana cin mutuncin ɗan adawa, don ya san in an gama cin mutuncin ɗan adawa na wata jam'iyya, to da duk matsalar cikin gida ta taso shi maganin shi haka na an kai. Duk ɗan siyasa ƙwarai ya san da wannan, saboda matsalar cikin gida wani bi ta haita ta waje muni. To ana haka su wa'annan ɗan gaya ma cewa ko wanda su suke da nasu interest. Duk na san abin da kake ƙoƙarin ka gwada min shine magana wasu gwamnoni da an ka samu.
A za mu zo ga wannan.
To
Amma ni ina so in ji ku yanzu me tsoron ku shi?
ba wani tsoro. Shi ne ce maka maganar da shi Kabiru yayi ba tsoro ce.
In ya ta shigo ta. Eh. To.
Abin da ya ce ya shigo, amma shi sani ko da zai shigowa ya iske mutane cikinta, kuma ya iske mutanen da sun isa su ci zaɓe. Tunanin da yake idan in ya shigo kawai da zuwa ne a ɗauki, ka san yara ne wanda yake ba albashi, akwai wanda ba ana ba su albashi don kawai sun iya zagin mutane, su zagi mutane, su faɗi magana banza da sauransu. Har sun fara magana suna kuriyoyin ya taho shi da fati. To abin da ban sani ba, shin fatin da ko da an karantsar da kai mutum 500,000, sama da 500,000 sun jefa mai zaɓe da ƙuri'a, kai kuma 180,000 sun ka jefa ma, kuma in za ka dawowa baka ko iya tahowa da 100, ƙila in har ka yi ƙoƙari ka taho da 80, ka iske 500,000 nan ne. To shi kenan sai shi mai 500,000 don ɗaya yana bawa sai ya koma gehe kai kai a sarki, kuma alhali ya san yana iya cin zaɓe.
To ai abin da suke faɗa bayar za a yi gwamnan shigo jam'iyya ya bi wani sai dai a bi shi.
Ga wani tsari?
Wani matsayin shi ne gwamna.
A'a, ga wani tsari ga PDP can da zalunci shi sun ka iya ko APC ba haka nan take ba. Na ƙalubalanci kowa, ba wai lauya kake ba ko kai asini a adaba of Nigeria, ka ɗauko constitution ɗin APC ka karanto man inda an ka ce wanda a gwamna shi da party.
Babu a APC.
Babu shi a APC constitution, babu shi. Ni ina da APC constitution kuma na karanta shi kuma na san abin da a ciki. Ka gane ko?
Na.
Babu inda an ka rubuta wannan, kana ko da an rubuta haka nan. Dan an ce gwamna shi a uban party ko shi a shugaban party sosai ne. Oh, does that mean dole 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 in an ka tashi a primary sai an zaɓe? Ko ce za a yi ba a primaries? Then a constitution, babban abin da abu muhimmi ga constitution shine yancin da constitution din Najeriya ya ba ɗan ƙasa ta cewa yana da damar yayi takara.
To babu wani constitution na party da ya isa ya ɗauke shi. To bisa ga wannan yancin, balle mu party mai APC bai ma an ce mana wannan yancin ba. Babu inda ya ce yan akwai gwamna cikin party ba mai takar gwamnati da shi, babu. Ka gane?
Tunda mun gani ga an yi Lagos an buɗe ya faɗi.
Yawa. Abin da nika son ka lura, wayanda ke ƙoƙarin su turo Matawalle ya faɗo APC suna son su yi amfani da shi ne don su cika alƙawalinsu na rusa APC wanda sun ka faru tuntuni.
Wai su wane ne? In suna Ai suna faɗa.
To kai baka san su ba. In lokaci ya in aka kai munasaba, ai ba bar tsoron in faɗa ma mutum, in an kai ga munasaba aikin mu ta yi zuwa.
To yanzu wani still zai dawo tun wagga magana taka.
Eh.
Allah taimake ka, la'akari da cewa su yan PDP ikirarin da suke cewa shi Matawalle bai ma ce muku yana son shiga ba, amma APC ka zawarce shi. In ka lura daga cikin jawaban da su Tambuwal suka faɗi shine da ƙarhi da yaji kuna so ku anshe gwamna, shi yasa kuka ta zawarci ne, saboda mi kuna so dai dole sai kun raba shi da jam'iyyar.
Shi wai zawarci ne?
Gwamnonin APC da sun ka zo, su Badaru.
To yayi.
Su Atiku Bagudu.
To tsaya, ko da kana da ɗan uwa, kuna wani gari, wannan yana wancan gari, wannan yana wannan gari, kana uba kana da ɗiya, shin abokanka ko ƴan uwanka manisanta da ke wani gari suna da damar da za su zo, ba su san halin mutum ba, ga ka gari guda da shi zaune da shi, ba su san hali ne ba, ba su san matsayi ne gare ka ba, ba su san dangantaka ta da kai ba, su ɗauki ɗiyarka su aron wai da ita?
Bai yiwu.
That is number one. Balle su kace zawarci, wato sun taho kamar matsayin diga-diga. Ka gane an fi ai ka saka aka cewa zawarci ko?
Okay.
To ni in na ɗauke sai ce ma kalwanci an ka zo ba zawarci ba. Don abinda azawarci, in an taho neman aure legitimate, aure wanda a halattacce, a bi hanyar da a ka'ida ta yadda, shine a biɗi uban ɗiya da uwayenta a ce wane kaza yana son aure ɗiya ku. APC yanzu Zamfara ba hashe giya bata, tana da uwaye, tana da kakanni, tana da ƙanni, tana da yannai. To yaushe wani zai tahowa can waje ya zo ya ce yana son ya aure da ita ga wani ba tare da uwayenta sun sani ba, ko kuma sun yarda da halin wanda aka son a auren ma ba? Wanda wani irin tunani ne. Bari in gaya ma wani abu. Yanzu munasaba ta kawo idan so in gaya ma. Ni abin da ni fahimta da mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Badaru Abubakar da mai girma gwamnan jihar Kebbi Alhaji Abubakar ba Atiku Bagudu, mutane ne waɗanda kowa ya sani a Najeriya, shahararru ne.
Atiku.
In ka ɗauki misali wannan makwabcin namu Alhaji Atiku Bagudu, ɗan boko ne ƙwararre, kuma ya zama US America, ina ganin har karanta ya can. Kaga ya yi wayo, wayayye ne, ya san abin da ake ce ma demokuraɗiyya. Badaru, gwamna Badaru, kowa ya sani ɗan kasuwa ne na ƙasa da ƙasa, yana da base duniya da Asia da Europe.
Kuma tsohon ɗan
Kowa ya san cikin tsohon ɗan siyasa ne. Amma abin mamaki sai sun ka zo sun ka saki jiki, wani yana son ya cimma wata manufa tashi ya amfani da su, sun ka faɗa ma abun da ba son kai ne ba. Bari yanzu in faɗa ma project na dawwan Matawalle APC project ne solely wanda Yarima ne addashi, Yarima ne addashi.
Shi tsohon gwamnati.
Kware ku, su iyakan matsalar su ba su ma san wani abin yake ba, yana son ya yi amfani da su ya yi destroying APC, ba su ma sani ba.
A to mutum na da suruyin da yake ciki.
Kwarai. Kwarai, ai duk mutumin da bai da aiki sai kawo wa party matsala, yana mata dagon ƙasa ƙarƙashin ƙasa, ai destroying nata ne yake yi. Bari in gaya ma shi yanzu, duk wanda ya ɓata mutuncin Buhari bai destroy APC ba?
Yayi.
Ba kanan lokacin da Yarima ya zo ya yi interview a gidan rediyo, ya faɗa ma mutanen Zamfara kuma duk duniya ta ja cewa Buhari shi ya ce ma alƙalan Najeriya su ba PDP mulki a hana muna. Ba kana yin faɗi wa magana tsakaninka da Allah, wani ɗan siyasa ƙware ka zuwa ya ci zaɓe tun da gwamna har ɗan majalisa, wani mutum ya ce a hana mu mulkin nan ba gaira ba ba a ba wani don ƙiyayya, kuma ka ce wannan da ya yi wannan abu mutunci, in ya yi shi kana tsammani ya yi mutunci ga mutanen nan? In ya yi shi ba wai gare mu da azan ba ma mu da an kawa duk Najeriya ana ganin mutunci ne, ana ɗauka ta yasa abin da ke to yari mu bai toce mu da Buhari yawon gabu. In ba ƙoƙarin zubar da mutuncin shugaban ƙasa aka yi ba, ana haɗuwa ga magana game da shi. Saboda Allah, karanci ko abin da za a ɗauka shine shugaban ƙasa yana katsalandan ga harkar shari'a a Najeriya. Karanci. Na biyu, babban musibar da abin da ya jawa shine in har muka yadda cewa shugaban ƙasa shi ya ce a yi haka nan, ya nuna yana ƙiyayya da mu, mu yan APC Zamfara.
To me mun kai mai?
Gaskiya.
Tun da ya fara takara, tun yana NPP har ya shiga koma APC, ba mu ma fati guda da shi. Mu ka zaɓi ne, mu ya taɓa ba mu, mu ka wahala da shi. Duk Najeriya ban san jihar da an ka wahala da Buhari ba wallahi kamar Zamfara. Amma wani yanzu ya zo ya ce muna Buhari ya ce mun ci zaɓe a hana muna a ba wani. Tsakaninka da Allah, mi ya kaso ya haddasa tsakaninmu da Buhari?
Ƙiyayya.
To in the same person ya dawo kuma yana son ya ce wannan da aka ɗauki haƙƙinmu aka bashi ba gaira ba sabar, kuma ya dawo cikin mu a ɗauki fatan a bashi. Kuma har suna riyawa don su yan PDP suna haɗi suna cewa kuma Buharin wai shi ka son a yi haka nan. Saboda mi? Tuntuni yana da damuwa da mu, ya so yan takarkarin da yake mu mun san takarar da yake takala ce. Abin da yake so mu hita kada mu bi Buhari mu bi shi. Mu kuma muna gwada mai ba haka aka harkar duniya ba. Yana da sauran lokaci ya tsaya ya jira. Abubuwa gyara ake so gare su ba ɓanna ba, kuma abin da ka yiwa shi aka yi. Wannan shi a ne da mu. Kan nan in ma ka ɗauki yana da wata matsala, in ma mutum ya ɗauki cewa wai yana da wata matsala ne da Abdulaziz shi yasa yake yi haka nan. Fine, shin Abdulaziz shi da APC? Ai yana yiwa akan mutum guda ka tashi ka sa mutum sama da 500,000 cikin matsala. To wannan yau na gaya maka duk ba wani ɓoye-ɓoye. Su Badaru da Bagudu, they are being used. Ba su sani ba ana son a yi destroying APC ne a Najeriya ma. Saboda wallahi destroying APC a Zamfara destroying APC ne a Najeriya. Kan jeho muna Matawalle a cikin APC ga yadda suke nuhi, to kamar suna son su jeho muna wanda zai kawo muna rikici a cikin party. Saboda number one, shin suna ina lokacin da Matawalle ya ɗora rusa gidajen APC? Cikin su wani magana. Suna ina lokacin da Matawalle da kayan magana ya ɗauke kama kai ɗaure in kana ɗan APC? Cikin su wani mai magana. Suna ina sadda an ka hana mu shakat taro ma ba mu da iko ne a zage mu? Kai, ranar da an ka ce an ba shi mulki, mu Maradun local government inda nan ya fito, mu mun ka fara shan wahala. Aka biya yaran mu ana ba su kashi, aka gidajen mu ana jiwa. Ina da yan roha irin tamu ta kauye inda muka shan iska, tsoho na yana ciki muna shan iska, yaran na zo na kori suka ƙone ruwan. Aka rusa makarantar islamiyya, makarantar islamiyya a Zamfara da ake shari'a musulunci. Aka rusa makarantar islamiyya simply don ɗai wasu daga cikinmu sun taimaka an gina ta. Aka rusa ta a Maradun.
Ina
Ko kuma wannan za ka ce ka kawo muna. Don haka abin da suke so shi, abin da babban abin da shi Yarima zai ci riba da shi shine yanzu tunda ya yi losing grip a APC, ya rasa martaba ta, bai iya cewa mu yi, bai iya cewa mu bari.
Ta jiha ko ta ƙasa.
Ta jiha ko ta ƙasa ma can gari su a ciki ta ƙasa ma suna iya su ce shi ya kuwa ina ruwanmu. Amma dai wallahi ya sani a jiha yau wallahi ko kansila bai iya samu tsayar a APC, kuma ya san in yi tsaye da nashi a PDP ba kasai kaji ɗaya. To ya rasa wannan muruwar, shine yaka ganin in ya dawo da Matawallen da ƙarfin tsiya a maimai da muruwar ya koma shi ka jagoranci APC sai da ya kasu. Kuma shi babban matsala ce da na biyu, shi ya riga ya san miyagun kalamin da ya duk rayuwa ta bai da aiki yana PDP, ya ce sun yi mata addu'a Allah ya ɗibe mata albarka. To yana son koma PDP, ba ta komowa gare don gudun jawabi. Amma ai duk aikin da ya yi PDP ya kawa. Ko zaɓen da an kai na ɗan majalisar jiha a Bakura, ai ya ɗane an ka aza, kuma PDP yawa aiki, kuma duk abin da an kai da Bakura da ne an kai. Kaji biyu kenan ko? To shi ku a nashi ɓangaren shi Mutawallan sun da sun gano cewa PDP ba ta iya cin zaɓe tunda mutum ka zaɓe ba abin nan ba. Kan nan an yi litmus test, abin da mu a science muke cewa litmus test, an gwaji, an yi gwaji a Bakura zaɓen da an kai Bakura. Sun fahimci in dai ƙuri'a ce za a jefawa tsagaronta, wallahi ba su ko jin labarin inda APC ta yi. Ko da aka ƙarfe 11 mun gama da su. Amma sai sun ka taho da wani abu mai muni wanda a tarihin siyasa arewacin Najeriya ba mu taɓa gani ba.
Shine.
Shine a zo a yi amfani da ta'addanci da bindigogi da fitina a kore ku a sace akwati. Wanda na yi na wurin ga ni waɗi ni kaina an kara man bindiga an ɗauki akwati na ina agent na kuɗi, ko ba ni ɗaya ba, duk wanda ya yi taro kuma duk ɗan jarida ku kun zo gaban irin ku kun gani tsakaninku da Allah.
Mutane da
To sai sun ka fahimci a anya in lokacin zaɓen gari suka ya zo, ina za su samun 'yan banga, ina za su samun 'yan sanda, ina za su samun CTU, ina za su samun jami'an tsaro waɗanda za su yi musu wannan aiki. After all jami'an ga na federal government ba nasu ba ne, 'yan sandan ga nasu ma da sun kai kurutun sun yi amfani da su don ni na gasu. Ka gane? To in an ka ce zaɓen gari duka ne za a yi, Ga zaɓen Bakura sai da an ka haɗo abin da ƙila kai bataliya da ƙarfi, kuma duk da haka nan dai an ka kasa. To in za a zaɓen gari duka in ba sun dawo, don haka tunaninsu shine su dawo APC. Idan suka dawo APC, tunda mu adda federal government, sai Buhari ya ba su 'yan sanda, ya ba su soja, ya ba su duk jami'an tsaro, sai su yi amfani da sata akwati, ko da mu mun ce ba mu zaɓen su da ƙarfin ciya a ce sun ci. Kaga wani irin musiba ne, wata sabuwar musiba da bala'i an ka buɗe babi ne a arewacin Najeriya, don mu ba mu saba da irin wannan zaɓe ba, sai dai mu ji labarin an yi wannan irin wannan zaɓe a kudancin Najeriya. Duk da INEC ran da Allah ya tabbata gane na wannan bala'i ba, an sace ma'aikacin INEC sai da kusan kwana ba gane ba. Na san abokina wanda yana agent, an ka ɗauke shi, an kai kidnapping ne a polling unit, an ka tayar shi. To in yanzu ba gwamnatin tarayya suke cikin ta ba, zai ba su 'yan sanda da soja, ko kuma akalla su 'yan sandan su saki jikinsu su ƙyale su sai aikata wannan abu. To shi a dalilin da aka san dole sai ya dawo saboda a ci gaba da yin abin da ba daidai ba. Ka gane?
No.
Amma inda siyasa ƙwarai aka so, to ya san wa magana da ya yi ta jawo magana biyu. Na ɗaya dai cewa Abdulaziz ya saci naira biliyan har 900. To sai ka fara tambayar kanka nawa ma jihar ka samu, nawa a budget ɗin Zamfara gaba ɗaya ma ga shekara.
Babangida jiya ya ce duka bisa document da biliyan 400 ne da wani abu gaba ɗaya jihar ma ta samu.
A'a, ba ta ma ban son ma wannan. Ka san akwai budget ko?
Eh.
Kuma budget ɗin an kai shi har da deficit ciki.
Akwai ƙwarai.
Abinda ake nufi da budget in yanzu yawa gwamnati ita ce ta yi budget na naira biliyan 100.
Kuma performance ɗin yana kai rabi kila.
Ƙarshen ta ko da shekara ka karewa abin da za ta samu bai wuce biliyan 60 ba ko biliyan 70.
Shekara 8 zai na Abdulaziz ya yi kasafin kuɗi wai misali.
Ba ni ma son wannan labari don Allah, don Allah bari wannan.
Eh.
Ai ni ban son yi magana bisa ga data wani, don ni mathematician ne.
Na.
Ba ni son wata rana a kuli ni. I talk in facts, but I talk in general. Shi yasa muka cewa x plus y. Don haka kaddara budget din ma ya an kai shi, ana budget wani bi bai kai ma biliyan 100, wani bi zai kai biliyan 115 da 20, har na 90 da wani abun.
Har na 90 da wani abu ne.
To shekara 8 average na budget na biliyan 100 nawa nan?
Biliyan 800.
Biliyan 800. To Abdulaziz ya sace biliyan 900. Ka san abin da abin gari?
A'a.
Tunda Abdulaziz ya hau bai taba albashi ba. Tunda Abdulaziz ya hau bai taba ba dan fansho ko kwabo ba. Tunda Abdulaziz ya hau bai taba CE ba. Tunda Abdulaziz ya hau bai taba ko sili na gwamnati ya gyara ba, balle ya godabi shi ya cire kuɗin duk. Hankali na ɗauka.
Bai ɗauka gaskiya.
To kaddara mu dawo ga wata. Idan dai wanda duk azzan wara kai ka sani, duk wanda azzan wara ya sani, ya san Abdulaziz ya aiki. Ɗazun gama haɗa ma kayo da kai ne ya taho ya yabi Abdulaziz bai sani ba.
Bai sani.
Saboda babu local government ɗin da ba mu yi abin nan ba. Me ake ce tituna, asibitoci, access road.
Tituna. Na access road na local government.
Maradun garinmu, garin gwamna, ba mu taɓa samun sauƙin ruwa ba sai da Abdulaziz ya zama gwamna. To idan Abdulaziz zai wannan ayyukan, ka gane, duk waɗanda ko makaho ya taho yana ganin su a Zamfara zai yi su, kuma bayan ya yi su kuma har ya saci naira har biliyan 900, which means akalla kowace shekara yana sata biliyan 111.
900.
Ka gane Hausa ta? Duk shekara sai ya sata biliyan 111 shi kuma ya yi aiki. To sai mu tambayi Shamba, Matawalle da bai wani aikin a zo a gani ba cikin shekara 2, nawa ya sata duk shekara?
Eh, to ai kaga.
Oh, a bani ansa. Shi dai da bai yi aikin da muka gani ba visibly, in dai wanda ya aiki har kuɗin na rara ya saci biliyan 100.
Shin bai yi ayyukan da kana da ko bai
A'a, yayi garin ku an yi, ni garin mu ba a yi aikin da na kai da Abdulaziz ba Maradun. In an yi an ka can an kai, amma dai ina suke? Shi kenan abin da ya sata ga shekara 2 yanzu muna sa ran in an gama in sun bata da shan batun da aiki ne ya mai petition ya ce shi ma ya saci biliyan 300, ya saci biliyan 100 duk shekara da 50 a fa.
Subhanallah.
A dole sai na Abdulaziz ai. Don haka wannan magana banza ce, ana amfani da ita ne kawai su don abin nan. Ita EFCC ya kowa ana iya kai kara tai. Shi ba a kai shi kara, ban je yan APGA yan uwa ne sun kai shi kara ba cewa ya ci kuɗin su. Shi ba shi ya taho yana yawo yana taɓi yana na mazan kaba ɓarawo yana cewa Matawalle ya ci kuɗin makamai ba, ba EFCC aka kai shi ba. To kai mutum EFCC garin Abdulaziz Faro mutum nawa aka kai EFCC? Ai tuhuma daban, conviction daban. Akwai waɗanda har kotun an je ta kuma wanke su, nawa an kai? Akwai waɗanda har ɗaure su an kai kuma an kasa su. Kada Allah ya bata maka lokaci kaji. Shi dai ta sana'a ta cin abinci ne su ta dan harat.
Suna wahal da suna da wahalar Matawalle, maimakon su bashi ya aiki, suna zuwa suna aza shi ga abin da ba shi ne ba. Billahi la ilaha illa huwa, da duk Matawalle ya dawo ga senses ne ya gane bannar da mutanen nan kai mai, wallahi sai musu kura kare, in dai ba yana tsoron kada su zo su yi mai irin abin da sun kai wa wani ba.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Mun dawo za mu shiga zango na ƙarshe na wannan tattaunawa, to za mu tattauna akan rikicin cikin gida na jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Shirinmu ne na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers, kuma bakon mu yau Alhaji Ahmad Abubakar Maradun, jigo a jam'iyyar APC. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa zango na biyu. Shirin mu ne na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Bakon mu a yau Alhaji Ahmad Abubakar Maradun, tsohon shugaban jam'iyyar, tsohon shugaban karamar hukumar mulki ta Maradun, kuma jigo a jam'iyyar APC. Allah ya taimake ka, har yanzu ba mu ji wani dan APC wanda ya fito ya yi ikirari irin wanda gwamna ya gittare ne ga Allah. Kuma da akari da wannan ma kalamun da Kanar ɗan Doto ya, ina ganin lokaci ya na ku hito ku sa lokaci na ku ɗauki ƙur'ani kuma ku rantsi.
To ya uzubillahi minash shaitanir rajim. Wannan abu yana cikin abubuwan da ke ban dariya.
To.
Da farko Anas, dan boko kake, you have a PhD in social science, wanda inda ma kan ilimi science ne. Don Allah, ga cikin tsari na gwamnatiya ba ko tsarin Turawa ko na communist ko na waye, don Allah ina an ka sa rantsuwa? Ina rantsuwa ciki?
Ina Baranta.
Ina maganar rantsuwa ta shigo? Ai abin da ka kawo rantsuwa tuhuma. In ma duk kusan tsarin zai zan hagu da haka da musulunci ma. Shi bature wa iyaka ta da rantsuwa, ya an baka ofis ɗin da ya cancanci a rantsa da kai, ya baka takarda ka ce "I solemnly swear and undertake", ya aje cikin file, baka sake dawo mai da yan rantsa, sai dai in ka saba a yi kotu da kai ya ce ka saba bisa ga rantsuwa ka ta farko. Ka gane? Ba ka kawo mai yan rantsa yadda. To ko a musulunci yawan rantsuwa bai cikin ayyukan alheri, don shine Alkur'ani yake cewa wala tudi kullu khallafin muhin amma in manna wanda dai ayat, tunda ba wa'azi ne muka ba. Don haka a musulunci ba su ma yawan rantsuwa. Kan nan a musuluncin ma ita rantsuwa ba ga alkali ko ga shugaba take ba. Idan akwai matuhumi wanda aka tuhuma kuma an kasa samar da shaidu da za a hukunta shi, shi aka yi maranci, shi aka sa ya ranci don ya baranta da kai. Ka fahimce ni ko? Da haka idan alkali ko In ba in ga shaidu ko maganar rantsuwa ba a yi.
Kuma ga shaidu ba a rantsuwa.
A matsayinka na wanda an riƙe da gwamnati, kai an riƙe da ita, kai adda gwamnati, kai ke prosecuting, kai ka kai a yi hukunci. Ba rantsuwa ka aka buƙata ba. Rantsuwa ka bata da wani amfani ga al'umma. Abinda aka buƙata, in ka san wanda ya laifin nan, ka kamo shi ka kai shi a mai hukunci. Idan baka san shi ba, ka yi amfani da damar da aka riƙa ta gwamnati ka binciko shi ka kamo shi, don shi a aikin gwamnati. In ka kasa ka faɗa mutane ka kasa, amma ba rantsar ba. Kan nan taho, bari mu dawo ga maganar rantsuwar. Shi kai na rantsuwar da ya yi ta ne don ya cimma wata manufa na ci na kai.
Kamar ya?
Yawwa, don in ba don haka nan ba, ya ce ya yi rantsuwa kuma yana kira ga duk mutanen Zamfara, manyan mutane, har ya mention wasu sunaye su zo su rance. Nan inda ya yi rantsuwa shi ɗaya a jami'in, shi ɗaya babba, bai da kwamishinoni wurin.
Ba shi da Yana.
Misa sun ka kiran na wurin inda gaske aka yi? Babu sarakuna wurin?
Akwai.
Sun ka kiran cewa inda gaske aka yi? Ba manyan mallamai wurin? Sun ka kiran cewa da wurin kai don su gwada mana misali cewa abin su mallaman ko ya ce su rance ba su rance don sun san wannan shi ne. Akwai waɗanda ƙila sun kai mai fatawa kuma su kai wanda aka ba buhuhuwa suna nan biye da shi, zai tafi ya rantse akan ƙarya. In ya yi rantsuwa ya gama, sai su ce su san mai da kunu wai ka kenan rantsuwa ana yin ta ne kamar ana wargi da Allah. Rantsuwa kuma mu dawo gari ta a addinance, sigar rantsuwa guda uku ce kawai a shari'a ta sani su. Wani ka ce wallahi, tallahi ko billahi, su ne aka rantsuwa da su. Wannan da ya yi kuma in ma an ɗauke ta rantsuwar, to bari mu ɗauke ta rantsuwar don sigar da ya amfani cewa mutum ya to ya ce idan ya sani ko shi na da hannu ko ya san mai yi bai faɗi ba, kada Allah shi mai kaza ko kuma Allah shi mai kaza, ko ba haka ba? Ba a yanka, ba a ɗaukar wannan magana a matsayin abin da ko abin ya faru ko bai faru ba, a ɗauka ta matsayin wai dalili. Bai kau da hukunci kuma bai tabbatar da hukunci. Don ai a cikin Alkur'ani akwai waɗanda na ce mu Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka ya ce In abin nan da kake kiran mu gare shi ya Muhammadu saukakke ne daga Allah, to Allah ya saukan muna da duwatsu daga sama su halaka mu. Ka gane? Wato kamar suna gittaran su ga cewa idan Qur'anin gada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shi sau gaskiya ne daga Allah, ka gane?
In gaskiya saukakke ne.
To Allah ya saukan masu da duwatsu daga sama. Akwai inda Alƙur'ani ko hadisi ko sira ta tarihi ta tabbatar da an saukar da duwatsun? To rashin saukar da duwatsun ya nuna Alƙur'ani ba gaskiya ba ne. Haka wagga rantsuwa ai ba evaluating gaskiya da rashin gaskiya da ita. Wagga rantsuwa is kawai labari ne, malam. Ka gane?
To yanzu shin yanzu kuna iya rantsewa ku 'yan jam'iyyar APC da ke
Amma akwai abu eh ai yanzu duk karatun da ni ma bai gwada maka cewa ba ta da wani amfani ba.
A wai misali na ce in ta kama.
To me amfani kai abin da bai da amfani? In yana son mu yi rantsuwa ya tuhumci wanda ya ka tuhuma. Yanzu kamar waɗanda da ya faɗi, in mun ɗauka su ya ka tuhuma, wanda da ya faɗi sunayen su.
Ai su ina ji kila saboda girman su ne a jiha.
A'a, mata ai dama a'a ai akwai abin da masana ilimin luga suke ce makarina. Idan ka yi magana sai ka kawo wani cikinta, ka kawo sunan wani ciki, to karina na haɗa shi a ce to da shi kake, ko aƙalla shi na farko. In su ya ka tuhuma, to ya kai su kotu. In akwai wanda ya ka tuhuma bayan su, ya ƙara da su a je kotu. Amma ko ba komi, rantsuwa ta hito da wasu abubuwa.
Me ta hito da su?
Yawwa, number one, rantsuwar ta tabbatar mana da cewa ko dai cikin bai yadda da rahoton su MD ba. Yana hawa ya kakafa kwamitin CMD da wasu manya-manyan mutane na Zamfara. Sun kai binciken dalili da musabbabi da waɗanda ke da hannu a cikin harkar tsaron Zamfara. Daga cikin su suka ce akwai sarakuna, suka ce akwai 'yan sanda, suka ce akwai soja. To in yanzu shi da an ka ba report hannu da hannu, hannu da ba mun san suna, mun san wasu. To in ya ce yayi rantsuwa bai san masu yi ba, kaga kamar ya rantse wanga abin da su MD sun ka rubuto ƙarya ne. Don in ya yarda da gaskiya tai, to bai ko rantsewa bai ce bai sani ba. Ka gane wanga ko?
Ƙwarai ku.
To kuma in yayi haka ne ya shaha maka ne lahiya da yau ba mu sake kira ga garai yayi implementing MD report. Don mu ba za mu sa ka ci, ba za mu so a yi implementing abin da ba a yarda da sahihanci ne ba.
Eh, amma kamar yanzu ya miƙa report ɗin a Commission of Inquiry.
To ai ya zan shirme.
Amma dai commission ɗin ya kasa zama
Kar ba ka yadda in ita mutum ko ya zanna ko kai zanna. Ya rantse fa bai sani ba kuma ya karanta abin ga. Kaga kenan rantsuwar ta nuna ba a yarda da abin da a ciki ba. Ka fahimce ni ko? That is number one. Number two, sunayen da yake kamuwa akai-akai da sunan su ne su masu taho su yi rantsuwa.
su yi rantsuwa.
To ya nuna cewa akwai buƙatar su taho ware ko akwai buƙatar indirectly an ambace su a wani wuri mai mugun haɗari.
Indirectly.
Ka gane? Don haka babu wani abu illa ko su taho su rance ko kuma ya gurfanar da su. Sai sa'an fara gurfanar da su sannan a gurfanar da saura. Ka gane Hausa ta?
Da.
Kanan dole kuma mu yarda da cewa bisa ga rantsuwa ga da yi lokacin da aka kama yaren Jangebe ya ce zai waɗi sunayen waɗanda har da hannu cikin abin nan. An ka ƙare ya ce bai gane kuma sai Najeriya ta girgiza.
Kuma sai Najeriya ta girgiza.
Amma ka san ya rantsuwa dai bayan wacce magana. To wannan ya nuna ashe shi da kai ne waɗanda na faɗa mai waɗanda na yi abin bai yarda da gaske su ba, maƙaryata ɗauke su. Don ya yarda da gaske su ba zai rantse da Allah bai sani ba. Ka gane Hausa ta?
Na gane.
Bai yiwuwa ya yarda da gaskiyar waɗanda na bashi security report cewa da wane da wane da wane su ne ke abin nan. Kuma yanzu gobe ya rantse da Allah bai sani ba. Mu a matsayin ne na musulmi mu yarda da rantsuwa ta mun ƙaryata waɗancan. Ka fahimce ni ko?
Ƙwarai.
Kan nan kwanakin baya kafin wannan ya hito ko gwamnati ne ta hito ta yi bayani ta ce masu mining waɗanda suke haƙan ma'adinai su ne suke ruruta wutar banditari a jihar Zamfara, su ne suke kawo makami suna ansa zinari a Zamfara. Shi ma wannan rahoton rantsuwa ga ta soke shi. Kenan ƙarya ta an ka faɗa ne.
To akwai dai saɓani kenan.
Rantsuwa bala'i ce, ai roshe abubuwa ta kai ta roshe. Kana abu mahi muhimmanci, wa'annan ƴan kuci ku bamun da yaka ɗauka yana ba mukamai waɗanda suke tsaya suna ƙaryayyaki da masu cewa sun sani wane ne ko jama'iyya wane ce, ita ma duk ya nuna maƙaryata ne. Duk abin da sun ka faɗi ƙarya na.
Rantsuwar da ta walwale.
Rantsuwa ta walwale ta tabbatar da zaman su maƙaryata ne.
Kai musulmi wani ya rantsuwa ba wasa bata. Haka mu ga rantsuwar ta Matawalle ta taimake mu ƙwarai. Alhamdulillah, yanzu dama mun sha gaya muku wannan gwamnatin an aza ta ne akan ƙaharu da ƙazafi da ƙaryayyaki. To an ta yin ƙaryayyakin, yanzu shi ma ya gaji da su. Kira na ga waɗanda an ka ɗauki an ka ba kwangilar yin ƙaryayyaki da ƙazufa, su shafa maka su lahiya, tunda ku wanda ya sa su aikin bai da gaskiya.
To, kamin mu je hutu na zango na ƙarshe, ina so mu shiga matsalar nan. A cikin azumi mun ga irin tirka-tirkar da aka yi da tsakanin hukumar EFCC da tsohon gwamna jagoran ku Abdulaziz Yari Abubakar, wanda ɗaya daga cikin zanta mu da shi tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APGA ya faɗa cewa shi ya koma kakkaɓe petition ɗin shi ya koma wurin wannan sabon shugaban hukumar na EFCC, domin yana nan kan bakatai na dagewa sai an dawo ma al'ummar jihar Zamfara da kuɗaɗensu da ya zargi Abdulaziz Yari ya wasa shi sama ga naira biliyan 900 a ɗaya daga cikin petition ɗin da ya rubuta. To sai gashi kuma rahotanni sun zo, in ka dibi shafin yanar Facebook na yaron shi Something Kano Kwanan Gano, suna ta faɗa cewa hukumar EFCC ta tsare tsohon gwamna sama ga kwana 3 a Sokoto saboda tuhumar da ake mai, kuma dai bai rasa nasaba da wanga petition da shi Shamba Sani Abdullahi Shinkafi ya rubuta, abin da ya kirari cewa jihadi ne yake na sai ya an soma al'ummar jihar Zamfara kuɗaɗen su hannun Abdulaziz Yari Abubakar. Muna ji kuma daga recently an ce an rufe ma tsohon gwamna asusun ajiya ta da kuɗi naira sama ga naira biliyan 300 a ciki. Muna ji cewa cikin azumin kuma an gayyace shi kuma ICPC a Lagos. Wai wannan rikita-rikitar me yasa kake ganin shi Sani Abdullahi Shinkafi yake ta ƙoƙarin haddasa ma wannan jagoran naku wa'annan a rigingimu tsakanin shi da hukumomin tsaro?
To, bari in ansa ta ƙarshe kayan ansa ta farko. Abin da yasa kaka gani yana wa'annan abubuwa saboda shi a sana'a. Ta ka aikin da ya kawo mutum wallahi yana biya ne.
Biya?
Ƙwarai ku, ba aiki ba ne.
Honorary ne ai, ba pensioner ba ne.
Ko girawa To kyauta ka yi.
A to suna
Ka sai aka abin da ka samu da wannan, to mu mun san kuɗi ya ka samu da wannan abu. Sana'a dai ce kawai.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallo, barkanmu da dawowa zango na ƙarshe na wannan tattaunawa. Shirinmu ne na tiren tiren shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin Alhaji Ahmad Abubakar Maradun, jigo a jam'iyyar APC. Allah taimake ka, mun kawo gangara a wannan tattaunawa. Zan so mu yi tsokaci ko mu ji naka ra'ayi akan matsalar rikicin cikin gida ta jam'iyyar APC. Mutane da yawa suna da ra'ayin cewa tsugunna ba ta ƙare ba a jam'iyyar APC, domin kuna da ɗan takarar gwamna aƙalla guda takwas wa'anda, ko kuma a ce takwas dai za a ce, wa'anda ko bayan an yi wa haɗa an dawo an zama abu guda, nasu fa political interest yana nan. Magoya baya sun zama da bayan. Yanzu in ka ɗauki APC zaka ga har yanzu an kasa kashe wanga division na 'yan gidan siyasan wani da gidan siyasan wani a cikin jam'iyyar APC, duk da an yarda da shugabancin shi tsohon gwamna Abdulaziz Yari. Zaka ji 'yan wani ɓangaren ma suna korafi cewa har yanzu da aka yi haɗakar, su 'yan ɓangaren Abdulaziz Yari suna magana cewa duk wanda a tare da Abdulaziz soyayya ta Allah kada ya je gidan siyasan wani ko ka a gan shi gidan wani. So wannan abun ana ganin cewa har yanzu ha mun hira da ɗaya daga cikin jigogin jam'iyyar APC, Aminu Sani Jaji, ranar da ya zo rabon tallafin shi, yana faɗa mana cewa fa masu ma magana cewa kada Matawalle ya dawo APC su daina wahalar kansu, rikicin su ɗaya na cikin gidan jam'iyyar APC in ba Allah ya gyara ba amma ya ɗinke shi, ballantana a yi magana ma wai in wani ya shigo misali za a bunga. Ya kake hangen makomar jam'iyyar APC la'akari da waɗanga rabe-rabe na gidaje da akwai ciki?
Okay. Da farko dai bari in ce maka ni ban yarda da muna da wani rikici a APC har wanda ya isa ya zama tarnaƙi gare mu ba. Amma kuma babu wanda ya isa ya haɗa jama'iyya mai mugun ƙarfi da tasiri irin APC ta Zamfara, kuma ka ce wai dole duk kowa ƙwaƙwalwa ta sai ta zan guda, duk kowa sai ya shiru bai magana ba. Ai an ka haka nan ba siyasa ce muka yi ba. Ka gane? Kan nan yan takarkarin da aka gare mu dama fa jama'iyyar APC ba jama'iyya ce wadda take danna haƙƙin mutum ba. Kuma ka sani mu yan takarkarin da aka gare mu, abubuwan da mun kayo baya sun isa darasi gare mu, kuma kaji jagora da kai ne ya faɗi. In wani yana tunanin abin da ya faru 2019 ya sake repeating kai ne yanzu, to bai san ma abin da ya kai bai sai sake tunani. Mara aka ja mara ya faɗi wannan, kuma duk wanda ka magana ya faɗi hakan. Jaji ko da ya yi wannan magana, ka gane? Zan iya cewa kila akwai dai yadda ya nuhi daban, ko ya yi kuskure, After all, ka san cikin 'yan takarkarin mu shi kuwa ƙananan shekaru dan yaro ne. Don haka yana iya ganin wani abu ya ko yaro Allah do yara na Allah.
Kana nufin ka ce min koguna ya girme shi misali? A ban sani ba. Misali ga ai na sani.
Ni dai ina ce mai yaro ya sani yayi.
A ba wai kai ba na.
Kana 40 da wani abu ka tsaya ka ji to Allah ka tsaya da Allah. Ai ba ku gurin da kawo ma ba ko wani ni ce.
A wani a maganar da kai cewa ya yi kowa ƙananan shekaru.
To kana kawo ma ko kusan cikin mu ƙwarai gurin ko gurin ai ko gurin is almost we are almost abin da kadan na girme.
Eh, a ba wai cikin ba, cikin 'yan takarar. Okay.
Ka gane? Don haka kakka yi tsammanin wai ba a samun ƙalubale, amma duk ƙarshe kalubalen karewa zai zama muna nasara. Saboda wallahi akwai abu guda wanda duk mai hankali ya sani. Idan muka ci gaba da tahiyar mu ga wanda muke yanzu da amanar mu, Allah ya kai mu fagen kaiwa ya hidda wanda ya hidda a matsayin shine dan takara, wallahi don wani ya balle dubin cutar da mu. Ina son ka fahimci ko can baya da an kai jayayya, an ka tsaye da dan takarar, an ka yi balle balle, an ka ballan, an ka yi haɗe haɗen, an ka haɗe, shi ya hana APC ta nasara. Ta yi nasara. Ba zaɓe abba mu ci ba. Kana ji fa Yarima da kai ne faɗa ma, ya ce yau Buhari ce a ɗauki zaɓen a ba PDP. Duk da yake ni wallahi ba a yanzu ina sauran ja. To eh haka ne an kai, to kaga har gobe ba mu tsoron mu ci zaɓe. Kan nan abin da zai gwada maka cewa ba mu da haufin muna iya cin zaɓe shine yadda kai da kanka kace Matawalle na so ana ta ana raɗe, ba ƙarya ba da ai.
Ana raɗe raɗe yana son ya dawo.
Duk abubuwan da suka yi da alamu kan nan da mu da wasu daga cikin suka magana cikin mu har gori suna mun wasu hacciya suka yi shi kun guza mu haɗuwa duk wanda za ku yi sai mu yi masa dariya. Abu ya zan kamar gilli. Ka gane? To sai nake son ka sani duk yadda APC, jirgin APC meli ne, ko ya tankaɗa ya mazaya zai dawo ya zama stable, kuma za mu cimma gaci da ikon Allah. Bari in ga ma wani abu. Maganar da jaji yayi tana da wata, akwai wurin da zai iya bata credit. Tabbas a matsayi ne na ɗan APC kuma ba ƙaramin mutum ba, kuma yadda ya san abubuwa, saboda ya san ƙulle-ƙullen sharrin da aka ƙulla ba APC Zamfara a can sama, ya san su waɗanda irin Yarima da ƴan uwa ne ka ƙulla mana a sama, to dole ya tunanin rikici. Saboda in ka lura ai shi kai ne Matawallen ɗokoshin da aka son a yi a jiho cikin APC, ƙoƙarin a haddasa mana rikici ne yayi, ba wai don a yi nasara ba wallahi. Duk wanda ka son nasara ya san ta yadda muke ciki ba ta da matsala. Amma wanda duk yaka ganin cewa nasarar mu ita ce fargaba gare, to zai yi marmari ya jawo muna wata hitina jeho muna.
Bai na gaskiyar da ake cewa rashin yarda da Allah ne ke sa kuna ta wagga jayayya, kan wane ya shigo, kan wane ya shigo, a hana wane ya shigo, kamar kuna jayayya da Ubangiji. Tunda mulkin gama dai da kuka rasa ai hukunci ne na Allah, kuma ya kamata ku ɗauke shi a haka. In ka saurari wa'azin Malam Sa'idu Mai Kwano, ƙarara ya faɗa duk mai jayayya da gwamnatin nan ko kuma wanda Allah ya ba mulkin a gwamnatin nan, to da Allah yake, domin mulki na Allah ne.
To ka dibi fuskata da kyau ka gani, ka ga alamun mai jaya da Allah.
A to ai to
To za ka ja wannan maganar an shayinta kuma na ji ta.
kuma malam
Ko Yariman da kai da kwanaki ya faɗi, kuma da ita yayi ta talla yana cewa ai mutum wallahi zaɓi Allah ne, kuma duk wanda ya jaya shi da Allah ya jaya. To tsaka ja. Wayannan mutane dama sun saba wa Allah shishigi wurin fassara mai ayoyi ba da kai ba. Ka fahimce ni ko? Tauhidi na kaddara ba yau an ka saba karantar da shi ba, kuma malamai sun karantar da mu kuma mun sani. Idan Allah ya kaddara abu, akwai abubuwa guda biyu wanda kaddara kala biyu ce. Akwai wanda in Allah zai kaddara ta karan kai ne, dan adam bai da wani hannu cikin ta. Kamar in Allah yanzu ba gashi nan ba ai kwariya, ai baka isa ka hana ba, ko baka da hannu ba mai iya turo iska ya kwariya, kuma ba uban da isa hana.
ba ƙwarai.
Amma akwai kaddarar da Allah ka yi da dalilin wani aiki da dan adam. Ita waccan wadda Allah ka yi ta kaddara wadda ba hannun kowa, Allah bai kama kowa da laihin yin ta, sai dai ya baka lada in kan mai in kan mai in kai da shi yayi ma, ko ya baka zunubi in kai mugun magana. Ita kuma wannan wadda adam don kaddara tana da gaba uku, kamar yadda mai kitabu tauhidi, mai sharhi kitabu tauhidi ya wani. Akwai ita akwai sabab, akwai musabbab da musabbib. Don haka duk waɗannan abubuwa ba su cika ba, to duk wanda ya ma magana kaddara irin wadda take da alaka da sababi, to ya ɓoye wani abu na ilimin addini. Waɗanda suke cewa wai wanda duk ya jayaya da Matawalle ya jayaya da Allah, sai in ce bari mu tambaye su, shin lokacin da Annabi Ibrahimu ya jayaya da Nimrudu, Annabi Ibrahimu bai san Allah ka ba da mulki ba ne, ko ku da Allah ya gaja? Lokacin da Annabi Musa ya jayaya da Fir'auna, Annabi Musa bai san Allah, ai shi har kowa sanin Allah ka ba da mulki don gidan Fir'auna ya tashi, amma ya jayaya shi ko bai san Allah ka ba da mulki ba ne. Ka kawo malam Da yake ku yan jarida ba ku barin jajaye, ni ba cika son magana da malamai ba.
A to ai misali ya kawo ja.
Amma shi malamin da ka kawo, na san manyan malamai ne guda biyu waɗanda da su kusan su ne marji'i gare shi. Akwai Ibn Taymiyya, akwai Muhammad bin Abdul Wahhab. Ibn Taymiyya kurkuku ya mutu saboda ya yi gardama da gwamnan lokaci ne. To dan bai san Allah ba, dan bai san Allah gaba da mulki ba ne yayi. Ko ku ana iya musunta wa magana. Muhammadu dan Abdul Wahhab, wanda shi kuwa sai ai ba Wahabi shi malamin. Muhammadu dan Abdul Wahhab bai iski sarakuna suna sarauta a Saudiya ba, ya yaƙe su. An ka kafa daula ta musulunci, an ka tsaftace ta. Ai suna sallah mutane. Dan bai ga da Allah bai haka nan. Bari mu dawo nan cikin gida. Dan Hodiyo duk tarihin da mun ka karanta ya tabbatar mana cewa sarakunan hada da iski suna sallah. Amma abin da ya ce sun canza addini, sun sa abubuwan da sun ka saba ba addini da bid'o'i da tsaye-tsaye da sauransu. Yayyake su yau iya ne ka mulki ga sunan ko ina har garin mu in ka ga ɗan nan.
Ƙwarai.
Ga Sakkwato sarkin musulmi. Shin abin da suna tuhumar Dan Hodiyo bai san Allah ba ko bai yarda da kaddara ba? Bai da Allah ka ba da mulki ba, don haka ne ya yaƙi haɗi. Bari mu dawo nan ƙasa ƙasa Alhaji, idan ka hutar da kanka. 2011, kafin 2011 wa gwamna? Mahmud Ali Shinkafi.
Mahmuda, ƙwarai.
Zaɓe ma ya ci, kuma mun na zaɓe da kanmu. Wanda ka zaɓa akwai gwada ma Allah ka ba da mulki. To mun na zaɓe da kanmu. Amma Yarima ya jagorance mu, mun kai jayayya da shi. Mun ka kewa da shi. Da lokacin shi Yarima bai sa Allah ka ba da mulki ba ko? Sai yanzu da mutuwar Allah ya sa Allah ka ba da mulki. Ka gane, wato ina son ka sani ana wa mutane bere-bere da addini sai a ɗauki mutane jahilai. Mutane su yi karatu. Ba haka jahilai muke musamman Zamfara. Shi in kuma kana su bai haka suka so wane zaɓin Allah ne wanda duk wannan magana ba su bambaɗi su ne kalmatul haq uridu bi al batil. Kalmomi ne na gaskiya wanda ba gaskiya ake yi da su ba amma. Kamar yadda kawarijawa na ɗauke masa Sayyidina Ali la hukma illa Allah. Sai wani daga cikin mai sabo ya ce ka ji kalma ta gaskiya amma ana nufin bana da ita. To ita ce suka yi muna. To tsaya, idan ka ce don Allah ya ba wani mulki, Allah da ya zaɓe, to kenan in yayi mulkin ba daidai ba kana son ka tuhumci Allah bai iya zaɓe ba. That is number one. Kanan number two, wace ka'ida ce Allah ka bi? Akwai bambanci tsakanin zaɓen Allah da ƙaddara Allah. In ka ce min mutawalla ƙaddara Allah ce kawo mana, na yadda ai tun da muka yadda da ƙaddara, don inda ba mu yadda da ƙaddara ba da sai mu zama yi suna a yi abin da za a yi. Amma saboda mu yadda da ƙaddara muka bashe ta mulki ne. Kuma ko magana in kan lura ba mu cika yin magana ba, to sai an takale mu zo mai. To tun da ka ce in kana cin dan Allah na so mutum, sai Allah na so mutum ya ba su mulki, da ya ba Fir'auna so ne yake, ko ne muru da aka ba su ne yake, ko duk sauran miyagun mutane da aka ba su mulki Allah ka so su. Abinda ka hukunta Allah na so ka shine aikin da kai. In ma misali ka ɗauki cewa wanda Allah ka so shi ya ba mulki, manta da waɗancan yanzu nuna gare mu da aka zo 2029, 2019 da an kai zaɓe tsakanin mutawallan da koguna, ni mutawallan ya koguna da Allah.
Da koguna.
Sallah hishi ko azumi hishi ko tauhidi hishi ko siffa gare ta musulunci da koguna faida. Amma Allah ya ga cin zaɓe Allah ya zaɓi koguna.
Garin su.
Gaba da mulki Allah ya bashi bisa ga kaddara da ya jarabce mu ya jarabce su. Dama Allah ya ce wala nabluwannakum bil khairi wa sharri fitna atasbirun. Allah zai maku abin nan jarabawa ta alheri ko ta sharri ya gani za ku yi haƙuri. Ko kai da an ka ba kaka gana an yi mata alheri, jarabawa ce Allah ya ma ya gani za ka bi abin da Allah ya ce. Da Allah ya ba su mulkin maimakon su taho suwa kowa adalci sai sun ka bige ga cin mutuncin mutane. Mu da Allah ya hana mu sai mun kai da Allah ya ba mu mun ka zo muka zanna muna kallon su. Don haka kai in koma ji wani ya zo yana ga mana wata magana yana sai ya rori mutane wai ba da ikon magana in mutum yayi ba daidai ba, wallahi ƙarya ta ko wadannan ƙarya ta in kuwa in ci amin lambari don mu ba jahilai bana. Kuma wallahi shi ne muke kawo hujjoji daga Qur'ani da hadisi da maganganun malamai. Mafi yawan mutanen da haka suna zuwa dukansu za ka ga mutum malami ya zo ya lalace har ƙarya yana haɗa da ita ya ce an yi kaza abin da ba yi ba. To don Allah su daina sa su wallahi malami in bai ita shi malami da siyasa yana da dama ya zai hitila ne, amma hitila wace iri? Ko dai ya zai hitila muniran ko ya zai hitila siraja. Siraj ita ce hitila tana haskakawa kamar rana, muniran kamar wata wanda shi bai kuna kai ne haske ne ya reflect zuwa ga mutane. To abin da malami yana so ya ci riba siyasa ya zan munir zai zan hasken Allah na shari'a sai da ilimi ne yana bugu ne shi matsayin reflector shi ko yana haskaka masa siyasa, kaga ba cike yake ba. Amma da ya tsunduma duk ya shiga to zai kona kai ne yana haskaka mutane yana halaka kai ne gaban Allah.
To.
Don haka mu mun san Allah ka ba da mulki.
Kuma sanin Allah ka ba da mulkin yasa mun ka ƙyale su sun kai mun ka ba su da Allah, kuma Allah ya isa muna. Ka gane? Ai an yi tai sai a zo a muna kuri, ai an tai kotun Allah ya wai an aza wani abu ƙwarai ne kaka faɗi. Yaushe kaka tahowa a ɗauki abin wani a baka akan zalunci? Mi amana kotun Allah ya suka sani cewa in an tai wannan kotun an kashe husuma, daga nan sai dai ka ce Allah ya isa ba, to Allah ka rena kai. Akwai bala'in da ya yi a tai kotun koli mai haƙƙi ya ce Allah shi isa man gare ka? Akwai bala'in da ya yi wannan, Alhaji? Su kansu alƙalan da sun kai hukuncin, baka ji daga cikin su ba in an ka tai ana speeches irin wurin retirement nasu da sauransu, suna nuna nadama su ga abin da sun ka aikata. Kan duk hukuncin da aka yi karewa za a yi lahira za su kawai abin da sun ka ɗauka komai suka ga dama za su yi nan duniya, har addinin ma nasu da sai wanda sun ka ga dama su aibanta, wanda suka so su gyara. To in an ka tai wurin Allah, me za su faɗa ma Allah? Yau in ka ce duk wanda ya samu abu kai tsayin ka Allah ya bashi, to shi yasa kenan sai mu ce waɗanga waɗanda suke fashi suna anshi shanun mutane, suna kama mutane ana ba su kuɗin fansa, sai su yi to hili su ce mu ma doke ga Allah ya ba mu, ko shi ake nufi ko? Don haka wannan karatu karatu ne karkatacce wanda bai da nasaba da addinin ƙwarai. Ku ban mu, mun yadda Allah ya ba su mulki, amma kuma bisa ga tsarin da an ka ba su mulkin nan demokuraɗiyya wanda an ka karantar da su akai ne, to ya ba mu yanci akai in mun gaba daidai mu yi magana. Al-muslimuna ala shuruɗihim, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Musulmai suna nan ga tsarin da sun ka baka su, muddin bai halatta haram ko ya haramta haram.
Masu kallon mu, nan za mu ja akala wannan tattaunawa da Honorable Ahmad Abubakar Maradun, wanda muka share tsawon awa ɗaya cur muna tattaunawa akan al'amuran da suke kai suna dawa a jihar Zamfara, musamman sha'anin harkar siyasa da kuma al'amuran yau da kullum. Allah taimake ka, muna godiya ka samu dama ka halarta wannan shiri, tare da fatan al'umma za su amfana da wannan tattaunawa tamu. A madadin dukkan wanda suka saka hannunsu, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.